Rijistar haihuwa da mutuwa na daga cikin muhimman ayyukan Hukumar Ƙidayar Jama'a ta ƙasa, domin tana samarwa gwamnati sahihan bayanai na yawan jama'a da ake amfani da su wajen tsara manufofin ƙasa, kiwon lafiya, ilimi da shirye-shiryen kariyar jin daɗin al'umma. Gabatar da cikakken tsarin rijistar ta hanyar na'ura ana sa ran zai maye gurbin tsarin rubuce-rubuce na hannu da sabis mafi sauri, aminci da kuma inganci, tare da sauƙaƙawa al'umma yin rijistar haihuwa da mutuwa a sassan jihar Zamfara. Ke jawabi yayin ƙaddamar da shirin, kwamishinan tarayya mai wakiltar jihar Zamfara, Nasiru Ma'azu Magarya, ya ce wannan tsari ya daidai da tsarin manufofi bakwai na hukumar ta ƙidayar jama'a ta ƙasa da kuma ajandar Renewed Hope ta gwamnatin tarayya da ke da nufin zamanantar da tsarin rijistar haihuwa da mutuwa, inganta ingancin bayanai da kuma bunƙasa ayyukan hukumar ta hanyar amfani da fasaha.
A bisa wannan tsari, a yanzu duk wanda za a yi ma certificate ɗin nan, ko attestation, ko ta haihuwa ko ta mutuwa, to za a yi ta ne akan e-system ba tare da al'amarin paper ba.
Ya bayyana cewar za a gudanar da shirin ne ta hanyar dandalin VitalReg, wanda ake sa ran zai inganta inganci, gaskiya da sauƙin samun hidima, tare da tallafawa tsarin haɗaɗɗen tantance 'yan ƙasa na Najeriya.
Muna kira ga al'ummar jihar Zamfara cewa wannan tsari da ni karanta ya dawo ta wannan siffa. Ba za a iya yin shi ta hanyar fefa ba, an rage fefa ƙarfi, kuma an dawo da shi a matsayin ya yi sauri wajen aikatar da shi ba tare da ya ci dogon lokaci ba.
Magarya ya yi kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki da su mara wannan shiri baya, yana mai bayyana sauyin zuwa tsarin na'ura a matsayin wani babban ci gaba wajen inganta daidaito, sauƙin amfani da kuma tabbatar da cewa tsarin rajistar haihuwa da mutuwa ya haɗa kowa da kowa a Najeriya. Bello Sani Maradun, labarun NTA.